Kisan Gilla kashi na biyu. Rubutawa Abdulaziz Sani Madakin Gini, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, na karanto muku shi har ila yau daga taskar ɗan Hamza. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda Sarki Hisham yana zuwa nan a zancensa. Hawaye suka zubo masa lokacin da ya kura wa Yarima Zamaru idanu. Nan take Yarima Zamaru ya ji ya kamu da tsananin kunyar Sarki Hisham game da matuƙar tausayinsa, har shi ma hawayen gaskiya suka zubo masa. A littafi da ya gabata, wato Kisan Gilla kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyun za mu ci gaba da labarin ɗin, wanda ya samu rubutowa daga Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mu je zuwa. A madadin Abdulaziz Sani Madakin Gini, ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya. Yarima Zamaru ya miƙe tsaye take juya wa Sarki Hisham baya. Ya ce, na yi alkawari idan har matanka da abin da ta haifa suka shigo garin nan a raye, zan riƙe su bisa gaskiya da amana kamar yadda ka riƙe ni har zuwa lokacin da mutuwa za ta raba ni da su. Ko da gama faɗin haka ya juya ya fice daga cikin turakar yana kuka. Fitowarsa kawai yana fita suka yi arba da Sarkin Yaƙi Amzadu yana tsaye shi kaɗai a bakin ƙofa. Nan suka yi ma juna wani irin kallon kallo na rashin yarda. Yarima Zamaru wani shi'umi kuma ɗan guntun murmushi ya yi masa yana tafiyarsa, shi kuma ya buɗe ƙofar turaka da sauri a ɗimauce shige ciki, shigarsa ke da wuya. Ya yi arba da sarki a kwance kamar yadda ya fita ya bar shi ɗazu. Da hanzari Sarkin Yaƙi Amzadu ya sake zama dab da sarki, ya dube shi a firgice ce, ya shugabana, me ya faru tsakaninka da ɗan uwanka? Na ga ya fita yana kuka. Ko da jin wannan tambaya, Sarki Hisham ya yi guntun murmushi cikin ƙarfin hali ya ce, alhini ne kawai na rabuwa da juna ya saka kaga duk muna kuka, domin mutuwa za ta shammace mu lokacin da bamu taɓa zato ba. Na sallame ka, ka tafi, na sallame ka. Wasiyata ta ƙarshe a gare ka ita ce, ka tuna da alherin da ya shiga tsakanina da kai a duk sa'an da masifa ta zo, kada ka kasance mai yin butulci a bayana. Sa'ad da Sarkin Yaƙi Amzad ya ji wannan batu daga bakin sarki, ya kamu da tsananin mamaki, ya kasa fahimtar abin da yake nufi, har ya buɗi baki zai sake magana ya kasa, ya juya ya fice daga cikin turakar cikin tsananin damuwa da tashin hankali wadda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Daga wannan rana Sarki Hisham ya ci gaba da ciwo wanda babu sauƙi, kuma babu alamar zai samu sauƙi, har sai da ta kai motsi ma sai dai baya iya yin ta, abinci ma da ruwa in aka ɗora masa baya shiga cikinsa. Ranar kwana na bakwai ciwo ya tsananta ainun, hankalin kowa ya tashi. A tsawon kwanaki 7 da Sarki Hisham ke kwance cikin yanayin jinya, Yarima Zamaru bai sake zuwa ya duba shi ba. Amma Sarki Yaƙi Amzad kuwa dare da rana yana tare da shi. A ranar kwana na bakwai da magariba rai ya yi halinsa. Nan labari ya bazu ko ina a cikin fada da cikin ƙasar baki ɗaya, mutane suka fi kama koke-koke. A wannan lokaci ne aka ga Yarima Zamaru ya shigo fada lokacin da aka fara shirye-shiryen binne sarki. Ana ganin sa kuwa hankalin kowa ya tashi, domin an san cewa dole ne yanzu komai zai sauya a birnin. Duk adalcin da ake wa talakawa an daina, za a matsa musu akan biyan haraji mai yawa, za a rinka zaluntar su, babu sauran masu jin daɗi da kwanciyar hankali face sarakai da attajirai waɗanda za su yi biyayya ga sarki, sabon sarki Yarima Zamaru. Allah sarki. Bayan an gama jana'izar Sarki Hisham, an binne shi a cikin ɗakin da ake binne sarakuna na ƙasar ɗin, wanda Yarima Zamaru ne ya tara manyan majalisar fada na ƙasa baki ɗaya a ɗakin taro, ya tabbatar musu da cewa gobe za a yi bikin naɗin sarautarsa. Sannan kuma ya umarci sarkin yaƙi da ya tabbatar da tsaro a ko'ina a cikin birnin da kewayenta, ya sanar da dakarun da ke tsaron ƙofan gari cewar babu shiga babu fita daga yanzu har zuwa gobe sa'ad da za a kammala bikin naɗin sarautarsa. Ko da jin wannan umarni kowa ya cika da tsananin mamaki. Gabaki ɗayan majalisa suka yi shiru suna sun koyar da kansu saboda tsoron Yarima Zamaru da suke ciki. An rasa wadda zai ce masa komai. Sarkin Yaƙi Amzadu ne ya dube shi ya ce, ya kai sarkin gobe, kai sani cewa wannan hukunci da ka yanke bai daidai ba, domin a tsarin mulki bai yarda da haka ba, saboda bai dace a hana mutane zuwa cikin gari ba ko kuma a hana su fita wajen gari a wannan lokaci da ake ciki na babban rashi da aka yi na ɗan uwanka. Ka sani cewa mutane da yawa za su zo domin su ziyarci kabarin sarki su nemi tabarrakinsa kuma su masa addu'a, wasu kuma za su kawo ziyara ne zuwa kallon bikin naɗin sarautar ka.
Sarakuna da dama daga makwabtan ƙasashe za su zo ganin wannan gagarumin biki. Kafin sarkin yaƙi Amzad ya gama rufe bakinsa, Yarima Zamaru ya tare numfashinsa yana mai daka masa tsawa tare da cewar, wane ne kai da har zaka gaya min abin da zan yi? To ka sani cewa banda kana da matuƙar muhimmanci a yanzu, da na sauke ka daga kan muƙaminka. Na sallami kowa da yake wurin nan ya kama gabansa. Take kowa kama gabansa jiki a sanyaye suka fice daga ɗakin taro, aka bar Yarima Zamaru a zaune shi kaɗai. Lokacin da sarki yaƙi Amzad ya isa ƙofar gidansa, ya hango ƙofar gidansa wayan babu dakarun da suke masa gadi, kuma a ƙofar gidan a buɗe take. Al'amarin da ya matuƙar razana shi kenan. Nan ya sauko daga dokinsa yana mai zara takobinsa ya ruga da gudu zuwa cikin gidansa yana kiran sunan matarsa da ɗanta har wanda ya kasance ɗan shekara 4. Shiru ya ji bai ji sun amsa masa ba, kuma babu alamun ɗuriyansu a cikin gidan. Yana isa falo ya yi turus saboda tsananin kaɗuwa da mamaki bisa abin da ya arba da shi. Wani abu ne ya arba da shi, ba wani abu ba ne face Yarima Zamaru a zaune akan kujera cikin shigar yaƙi, ya har da kafafunsa ɗaya na kan ɗaya, kallon sa ya cikin murmushi. Abu na farko da ya ɗaure masa kai shine ya aka Yarima Zamaru ya riga shi zuwa nan alhali a gidan sarauta ya bar shi, kuma yaushe ya canza kayan shigarsa har ya zo nan kuwa. Amzad ya bai wa kansa amsa ce tabbas wannan al'amari na tsafi ne. Cikin alamun fushi sarkin yaƙi ya dubi Yarima Zamaru ya ce, ina iyalina? Jikina na bani cewar akwai wani abin da ke faruwa makamancin wannan, sai kuma ya faru, kuma yanzu ne na tabbatar da cewa kana da hannu akan ciwon da sarki ya samu wadda ya zama sanadiyar ajalinsa. A lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu ya bushe da mahaukaciyar dariya, lokaci guda turbuna fuska ya ce, ina son mutum mai matuƙar kaifin ƙwaƙwalwa a rayuwata da kuma hasashe irinka. Tabbas abin da ka faɗa haka yake, gaskiya ne. Ni da kaina na kashe sarki domin na samu wannan karagar mulki wacce ta gagare ni tsawon shekaru. Ban zo nan domin mu yi doguwar magana da kai ba, na zo ne don sanar da kai iyalinka suna hannunmu, kuma mun ɓoye su inda babu wanda ya sai gansu ko kuma ya ɗauko su face mu da kanmu. Ina so yanzu ka ɗebi dakaru guda 600 ku shiga cikin ku yi shigan yaƙi na ɓadda kamanni, ku fito jejin bayan gari, za ku tarbi Gimbiya Shamilat tare da dakarun mahaifinta waɗanda suke mata rakiya zuwa nan birnin. Ina so duk yadda za a yi ku kashe su baki ɗayansu, ba na son ko mutum ɗaya ya tsira. Da jaririn da ta haifa ku tabbatar da cewa kun kashe su duka. Idan kuka yi wannan aiki daidai, zan dawo maka da iyalinka gobe da safe. Idan ka ƙi bin umarni na kuwa, to gawar iyalanka zan kawo maka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko da gama faɗin haka kuwa, Yarima Zamaru ya girgiza jikinsa ya ɓace ɓad daga wannan ɗaki yana mai ƙyalƙyala dariya tamkar bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Nan fa sarkin yaƙi Amzad ya ɗimauce ya fusata ainun, bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba, ya fashe da matsanancin kuka. Tsananin baƙin ciki da takaici ne ya sa ya juya da sauri a guje koma ƙofar gida, ya kama dokinsa ya hau ya zabure shi da matsanancin gudu. A can daji kuwa, Gimbiya Shamilat na zaune a cikin keken dokinta rungume da jaririnta, dakaru na kewaye da ita gaba da baya, hagu da dama. Saboda ƙwarjinin waɗannan dakaru kaɗai da kayan yaƙin da suke ɗauke da su, babu abin da zai gansu bai shakkar su ba. Da yake duhu ya yi baki ɗaya, dakarun nan sun kunna fitilun itace don haska hanya. Tafiya suke yi da sauri saboda an san cewa sauri bai fiye sun san cewa bai fiye rabin sa'a ba ne ya rage musu su iso birnin Madinatul Haswar. A wannan lokaci ne Shamila cikin tsananin farin ciki sai yawan kallon jaririnta take tana murmushi saboda tunanin cewa a yau ne sarki Hisham zai ga ɗansa na cikinsa da idanunsa, abin da ya shafe shekara da shekaru yana burin gani bai gani ba. Saboda zakuwar da ta yi ta ga ta isa cikin gari, har umarni take bayarwa da a ƙara wa dawakai ƙaimi mana. Nan aka ci gaba da gudu, kai zaka ce sama za a tashi, sai dai kai to rashin sani da ya fi dare duhu. Ashe waɗannan zuba uban gudu da suke da sun san cewa hallaka su mahallaka za su kai kansu. Ba su san cewa Mahallaka suke ƙara kai kansu ba. Lokacin da tawagar Gimbiya Shamilat suka iso daidai wani babban fili wanda tsakanin wannan filin da ƙarshen dajin bai wuce zira'i 40 ba. Nan suka ji an fara yi musu ruwan kibiyoyi ta gabas da yamma, kudu da arewa. Wayo ajali, idan ya kira fa babu makawa sai an amsa. Nan fa dakaru da dawakai suka fara ihu da haniniya suna zubewa ƙasa matattu. Kafin su ankara an kashe kaso 1 cikin kaso 3 na al'ummarsu. Ita kanta Gimbiya Shamila ta ga tashin hankali, domin ta gefen idanunta da kunnuwanta kibiyoyi suke giftawa. Da ƙyar aka samu wasu zakwakuran dakarun mayaƙa suka rinka kaɗa kibiyoyin nan da takubbansu. A lokacin ne dakarun dabara zo musu, waɗanda suke da garkuwa suka yi ƙawanya suka kare su sama da ƙasa. Aka sa Gimbiya Shamilar da sauran dakaru da jaririnta a tsakiya har suka nutsu. Aka ci gaba da harbo kibiyoyi har zuwa tsawon lokaci. A daidai wannan lokacin ne fa jaririn Shamilar ya fara kuka, ita kuma Gimbiya ita ma kukan take yi. Nan fa aka daina harbo kibiyoyi. Shugaban dakaru da bi Gimbiya Shamila da tseren ke daɗe, yanzu me abin yi? Ba mu ga waɗanda suke kawo mana hari ba har yanzu, domin sun ɓoye a cikin duhuwar bishiyoyi. To yanzu me za mu yi ya shugabar mu? Shin za mu ci gaba da tunkarar birnin Madinatul Haswar ne, ko kuma wadda tazarar mu da shi bata wuce zira'i 40 ba, ko za mu koma da baya domin tseratar da rayuwarki da ta wannan yaro naki? Lokacin da shugaban dakarun nan ya zo na a zancensa, hawaye ya zubo wa Gimbiya a idanunta, zuciyarta ta buga da ƙarfi, tsoro ya shige ta. Ta dubi shugaban dakaru ta ce, "Sarki Hisham ya faɗi." Cike da damuwa da kaɗuwa shugaban dakaru ya dube ta ya ce, "Ranke daɗe, ya aka kika san ya faɗi?" Shamila ta fara zub da hawaye ta ce, "Tabbas da mijina na raye, babu ta yadda za a yi a tare mu anan a kawo mana hari akan iyakarsa domin a hallaka mu. Abu ne mai hatsarin gaske mu ci gaba da tunkaran birnin nan a yanzu. Mu yi ƙoƙarin komawa da baya, in mun yi sa'a mu tsira da ranmu." Kan Gimbiya ta gama rufe bakinta suka ji sukuwar dawakai an nufo su. Kafin su yi wani yunƙuri, dawakai masu yawan gaske ninkin su uku sun musu ƙawanya. Gimbiya Shamila ta fito daga keken dokin da take a fusace, riƙe da jaririnta, domin ta ga su waye dakarun da suka kawo musu hari. Ta ga ashe dakarun sun yi shiga ne irin na baƙaƙen kaya, ba shigar kayan yaƙin dakarun birnin Madinatul Hazuwar ba ne, kuma duk sun rufe fuskansu da baƙin ƙyalle, idanunsu kaɗai ake gani. A daidai lokacin shugaban dakarun Gimbiya ya iso gare ta, ya dube ta da alamun tsananin tsoro da damuwa ce, "Haba shugabata, ya za ki fito fili a haka gaban waɗannan makiya, alhali muna kare rayuwarki da ta jaririnki?" Shamila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai zancen kare ne da jaririna ya kare. Ka dubi dakarun da suke gare mu ba, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma ba za mu iya guje musu ba. Duk mutuwa za mu yi ni da ku a nan. Ina so in san wanda ya turo a kashe ni ne kawai kafin na mutu. Ba na so na mutu cikin wasiwasi." Ko da gama faɗin haka, Gimbiya Shamila ta dubi waɗannan dakaru masu baƙaƙen tufafi cikin daka tsawa ta ce, "Su waye ku, kuma wa turo ku ku kashe ni, matar sarkin birnin Madinatul Haswar?" Da jin wannan tambaya, baƙaƙen dakarun nan baki ɗaya shugabansu ya ratso tsakiyarsu, ya matso kusa da ita ya tsaya cikin ɗaurewar fuska. Take idanunsa kaɗai ake gani. Gimbiya Shamila ta shaida wane ne shi. Take hawaye zubo daga idanunta, ta dube shi ta ce, "Ya kai Amzat, yanzu kana so ka ce min da kai za a haɗa baki a ci amanar mijina? Kenan dama za ka iya yi wa sarki butulci? Za ka iya mancewa da duk halaccin da ya maka a rayuwa?" Sa'ad da Gimbiya Shamilat ta zo nan a zancenta, sarkin yaƙi Amzat kawai ya yaye fuskarsa, hawaye yana zubo masa lokacin da suka kura wa juna idanu da shi da ita tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce uffan ba. Sannan Amzat ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, idan ban bi umarnin nan ba zan rasa matata da ɗana." Ko da jin haka Shamilat ta fashe da kuka ta ce, "Haka ne, rai bai fi rai ba, amma kafin ku kashe mu ina so ka faɗa min iyakar gaskiyar abin da ya faru ga mijina." Ko da jin wannan tambaya, hawaye ya ƙara zuba wa sarki yaƙi Amzat ya ce, "Mijinki ya mutu." Ko da jin haka jiri ya ɗebi Shamila, ta yanke jiki za ta faɗi. Cikin zafin nama Amzat Ya daka tsalle ya diro gabanta, ya tallafo ta da jaririnta, yana mai baiwa dakarunsa umarni su hallaka dakarun Gimbiya. Allah sarki, kaito, ajali ba a sa masa rana. Nan dakarun Amzat suka kama ragargazar dakarun Shamila, wuri ya hargitse. Banda ihun mazaje ba abin da mutum ke ji, duk da cewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai da aka jima ana gumurzu, a ƙarshe dai ragas aka yi, aka ƙarar da gabaki ɗaya dakarun kowane ɓangare, ya zama na cewa babu wanda ya rage a raye face sarkin yaƙi Amzat. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, idanunta ta buɗe tana mai gani dishi-dishi, har ya washe ta yi arba da sarkin yaƙi Amzat a zaune dadda ita rungume da jaririnta. Baki ɗaya dakarun da ke wajen suna kwance sun zamo gawa matattu. Gimbiya Shamila ta miƙe zubur, ta ruga zuwa wajen sarkin yaƙi Amzat, ta miƙa hannayenta da nufin ta karɓi jaririnta. Ya tokare ta da kofatan takobinsa a ƙirjinta ya ce, "Ya shugabata, ki haƙuri, ki sani cewa Yarima Zamaru ya umarce ni da na kashe ku da ke da jaririnki. Idan ba haka ba zai kashe matata da ɗana. Ba zan iya kashe ku ba, domin idan na yi haka na ci amana mafi girma." Ko da zuwansa nan a zancensa ya durƙusa bisa gwiwansa gaban Shamila, lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ce, "Ina mai roƙonki da ki bar garin nan, kuma kar ki koma birnin Madinatul Hushus. Ki sanarwa mahaifinki abin da ya faru, domin kina gaya masa zai ce zai yaƙi sarki Zamaru. Kuma ki sani cewa mayaƙanmu sun ninka nashi sau 10 a yawa da kuma ƙarfin makamai da komai." Cikin tsananin baƙin ciki ta fashe da kuka kamar ba za ta daina ba. Daga can ta ɗago idanunta sharkaf da hawaye ta ce, "Shikenan, ba ni ɗana. Na yi alkawari zan tafi wata nahiyar ta daban, na je na rayu a can, na reni ɗana a can. Ba zan taɓa dawowa wannan nahiyar ba har abada, kuma ba zan taɓa gaya wa ɗana matsayinsa ba." Ko da jin wannan batu hawaye ya zubo wa sarkin yaƙi Amzat. Ya dube ta ya ce, "Ba zan iya baki Yarima ki tafi da shi ba domin razana na tafiyar ki da shi." Cikin razana ta ce, "Yanzu kana nufin za ka raba ni da ɗana, wadda shi ne kaɗai abin da ya rage min a duniya?" Amzat ya ce, "Ƙwarai kuwa, barinsa a wajenki ba ƙaramin hatsari ba ne, amma na yi miki alkawari zan reni wannan yaro a cikin birnin Madinatul Haswar kusa da karagar mulkinsa ba tare da ya san wane ne shi ba. Kuma duk daren daɗewa, muddin kina raye ni ma ina raye, sai na haɗa ki da ɗanki. Zan kula da lafiyarsa da rayuwarsa kamar yadda na tsare na mahaifinsa. Wannan shine kaɗai gatan da zan iya yi masa, gatan da za mu yi kanmu da wannan jariri, ranki ya daɗe, idan muna so mu tsira da rayukanmu." Sa'ad da sarkin yaƙi Amzat ya zo na a zancensa, Samila ta fashe da kuka. Daga can ta matso dab da Amzat, ta shafi kan jaririnta tare da sumbatar goshinsa, ta cika ta ciro wata laya da ke wuyanta ta ɗaura a wuyan jaririn, ta dubi Amzat ta ce, "In dai har wannan layan tana nan, irin wannan sak layan ta zo maka, don haka ka gaya wa ɗana cewa duk ranar da ya ga mai irin wannan laya sak, ba wata bace, mahaifiyarsa ce kaɗai take da irinsa." Ko da gama faɗin haka, ta karɓi jaririnta ta rungume ƙirjinta ta yi fashe da kuka. Al'amarin da ya karyar da zuciyar sarkin yaƙi kenan. Jiya ya kamu da tausayinta fiye da koyaushe. Ta jima rungume da jaririnta kafin ta miƙa wa sarkin yaƙi Amzat shi cikin keken dokinta. Ta juya tana waigen jaririnta tana zub da hawaye. Allah sarki. Ta sakar wa doki linzami, nan suka zabura su ma suka nausa cikin daji, suka nufi wani ɓangare na daban wadda bai shafi nahiyar ba baki ɗaya. A lokacin ne sarkin yaƙi Amzat ya tafi da jariri inda dokinsa yake, ya kama ya hau, ya nufi hanyar da zai kai shi cikin Madinatul Haswar. A lokacin da yake ɓacewa kuwa a cikin duhun dare, tun kan ya isa, sarkin yaƙi ya iso ƙofar shiga gari, ya ɓoye jariri a bayansa tamkar bashi baya ɗauke da komai, ya wuce gaba. Masu gadin ƙofa suna ganin shi ba tare da jaririn ya yi kuka ba har ya iso bakin ƙofa. Masu gadi suka tarbe shi saboda ba su gane, suka tambaye shi ba su gane shi ba, sakamakon yana sanye da baƙaƙen kaya, kuma ba su ga sa'an da ya fice daga garin ba saboda duhun nan da kuma dakarunsa ta wata ɓarauniyar hanya suka fice. Masu gadi na tare shi, ya sauri ya buɗe ƙofar, ya buɗe fuskarsa kai domin kar su ɓata masa lokaci.
Ko da suka dalle fuskarsa da madubi suka ga shi ne, suka yi saurin buɗe masa ƙofa ya shige, suna bin sa da kallo cikin alamun tsananin mamaki, domin su dai ba su ga lokacin da ya fita daga cikin garin ba. Kuma tun da suka gan shi cikin shiga ta baƙaƙen kaya, sun san cewa lallai wani aiki na sirri ya je gabatarwa. Amzat na shiga gari bai zame ko ina ba sai gidan wata shahararriyar karuwa wacce ake kiranta da suna Kimaratu. A daidai lokacin dare ya fara nisawa kuma sawu ya ɗauke, baka jin sautin komai face haushin karnuka. Amzat ya kama buga ƙofar gidan Kimaratu tamkar zai ɓalla. A fusace Kimaratu ta zo ta buɗe ƙofa tare da cewar, "Wane ne ne ke neman fasa mini ƙofa haka? Kai, ka kama gabanka ka tafi, koma wane ne, ina da abokin kwana yau. Ka ji na faɗa maka, ka wuce ka tafi, ina da abokin kwana yau, baka ji ne?" Ko da jin haka Amzat ya daka mata wani uban tsawa tare da cewar, "Ki buɗe ƙofa, ni ne. Ni ne sarkin yaƙi Amzat." Jikin Kimaratu na karkarwa ta yi sauri ta buɗe ƙofar tare da buɗe masa ƙofa ta matsa masa. Nan take Amzat, sarkin yaƙi Amzat, ya miƙa mata jaririn hannunsa, sannan ya sake damƙa mata wata ƙatuwar jaka cike da kuɗi. "Dinare ne wannan kuɗin, dinare 300,000 ne, ki riƙe su a hannunki, ki reni wannan jariri da kyau har zuwa lokacin da zan buƙace shi daga gare ki. Idan kika kuskura wani abu ya taɓa jaririn nan ko ya taɓa lafiyarsa, a bakin ranki, kuma sirri." To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shin me ya kamata na yi ne? Kai, to koma dai menene, a nan zan dakata cikin littafi na biyun ma kawai. Abin tambayar a nan shine, shin Sarki Zamaru zai cika alkawarin da ke tsakaninsa da Boka Hizainu kuwa? Yaushe ne Shamilat za ta sake ganin ɗanta? Wai ma me zai faru idan ɗan Shamilat ya girma? Domin jin ci gaban wannan labari da amsoshin waɗannan tambayoyin da ma waɗanda ban yi su ba, sai mu kasance a littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini Kano, wadda ni ɗan Hamza na karanto muku shi. Nake cewa ku yi haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wadda tare suke, babu fa hutu rabin lokaci ko jinkiri. Littafin Kisan Gilla tare zai zo muku. Don haka a madadin marubucin littafin ne ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Mu je zuwa littafi na uku, wanda shi ma tare suke. Haka zalika kuma ina mai ƙara baku haƙuri a bisa rashin fitowar ƙarshen sauran littattafan da suka gabata. Mumina da Azzaluma, Dajin Kasada, Sarkin Sarakai, Jaruma Yazila, suna nan dai da dama. Ƙarfi da Ƙarfe, ci gaban Mumina da Azzaluma kenan ko? To a yi haƙuri da uzuri, har yanzu littafin ne ba su iso ba, amma da sun zo da an wuce kansu. Wanda duk ya zo hannu, to da yardan Allah za ku same shi. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari duk littafin da zai zo gare ku, to da yardan Allah za mu kawo muku shi har ƙarshe. Sai dai idan mutum bai samu ba ko kuma ya ga jinkirin, to daga waɗanda yake samu daga wurinsu ne. Amma insha Allah labaranmu baki ɗaya za su riƙa fito muku. Sai dai idan ke ɗin baki biya mai turawan ba. Amma muddin kin yi abin da ya kamata, za ki samu labaran ki duka har ƙarshe. Don haka dai kawai sai dai in ce alhamdulillah, na bar ku lafiya. Sai kuma kun je ne a cikin ci gaban labarin.